Ya tabbata kuma ya bayyana an fara hada-hadar man fetur tsakanin ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar nan ta Benin, wanda yanzu haka har bututun man fetur ɗin ake ganin cewa zai iya kaiwa ga ƙasar ita kanta ta China. Hakika wannan babban nasara ce kuma babban riba ce a dangane da mutanen da suke tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, duba da irin dambarwar da kuma irin rigimar da aka sha tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika an samu tabbaci a dangane da ganin cewa ƙasar Benin za ta ci gaba da karɓar man fetur ta hannunta, ma'ana dai iyakar ƙasarta da take da yake na ruwan Kwatano, wanda a da aka samu dambarwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar Benin ɗin, wanda aka kasa shawo kan matsalolin, wanda a yanzu kuma aka fara hada-hadan man fetur tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda har ta kai ta kawo ga man fetur ɗin zai iya riskar ƙasar China. Wanda a da a fari fari ma dai mutane da dama suna ganin cewa babu wani sulhu da zai faru tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar, wanda kuma sai aka san tunanin mutane ya zo ya faru. Daga wannan lokaci ne ita ma China dama tun lokacin da aka samu matsala tsakanin Benin ɗin da kuma ita kanta Nijar ɗin, ita ma China ta shiga cikin lamarin, wanda ita kanta China suka yanke hudda da ita ƙasar Nijar ɗin. Ƙasar Nijar ta yanke hudarta da ƙasar China, wanda abubuwa su ne suka ta taɓarɓarewa ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka bayan a kicimilli da aka sha tsakanin ƙasashen guda biyu, yanzu haka suka dawo suka gane cewa sai sun haɗe sannan ne za su agaji talakawan ƙasar, wanda a yanzu suka haɗe, wanda za a fara fitar da man fetur ɗin ta wannan babbar iyakar ruwan ta Kwatano wanda take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, bayan cimma wani sulhu da aka yi na waɗansu wa'adiddika, wanda hakan yi wa matuƙar mutane daɗi, musamman 'yan ƙasar Nijar ɗin da kuma su kansu 'yan ƙasar ta Benin. Hakika wannan abun farin ciki ne, haka zalika abun alfahari ne ga duk waɗanda suke mazauna ƙasar Nijar da kuma waɗanda suke mazauna ƙasar Benin ɗin. Sai dai kuma yanayin yadda waɗansu mutanen na ƙasar Nijar suke cewa dole sai an ankare da mutanen na ƙasar Benin domin suna da haɗari. To hakikanin gaskiya waɗansu sun amsa wannan lamari, sun ganin cewa lallai sai an yi hankali da su kansu mutanen ƙasar ta Benin. To masu mu ne yau da kullum, duka duka dai wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da yanayin yadda muke hange da ganin cewa an dawo an buɗe bodan nan ta sai da man fetur tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Wani irin fata za ku yi? Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.